Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu karɓi bakuncin ƙayataccen shiri mai dogon zango da ake gabatarwa mai suna Kwana 90. Shi dai wannan shiri gidan talabijin na tashar Arewa 24 ne yake shirya shi, kuma Salisu T Balarabe shine ya shirya kuma ya ba da umarni. A zango na farko za mu kalli yadda wannan shiri kashi na ɗaya kasance, kana daga bisani za mu tattauna da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan shiri mai taken Kwana 90 kashi na ɗaya. Mu je zuwa zango na farko.
Sharhin fim ɗin Kwana 90 kashi na ɗaya. Shirin Kwana 90 yana ba da labarin 'yan takarar gwamna guda biyu, wato Bawa Mai Kada, gwamnan Alfawa wanda yake son zarcewa da mulki. Yana da 'ya'ya uku, a ciki akwai Salma, Al'amin da Sha'aban tare da mahaifiyarsu mai cin tsiya.
To mara mutunci, mu da muke da ƙibar sai mu mutu.
Mama, mama wallahi ki rage ciye-ciyen nan.
Na kin rage. Na hana ki ci? Idan ke ba za ki ci ba to kar ki so mu hana ni in ci.
Malam ya kasance gurgu wanda yake neman gwamnan garin Alfawa domin yaƙi da matsalolin da suke faruwa a garin.
Sai malam. Alfawa. Sai malam. To, kamar yadda kowa ya sani ne, abubuwa suna kyau. Mutane duk inda ka zagaya babu magana da ake sai maganar malam.
Masu iya magana suna cewa wai a tuna baya gette ya ci sarauta. Idan kai abu dan Allah, to ka yi shi dan Allah, babu buƙatar ka zo kana faɗi.
Labarin ya tsaru, gashi an sami ingantaccen aiki, sai dai hakan bai hana samun kurakurai ba. Domin a wajen gyara kalar hoto, an samu canjin kala a lokacin da Hajiya Mero take magana da direba Haladu. Ta sama an hango na'urar ɗaukar sauti ta leƙo kaɗan inda direba yake magana da Lahab a falo. Shin mai bada umarni bai lura ba a lokacin da ake ɗaukar hoto? Hoton an ɗauke shi ne ta cikin gilashin mota, wanda ya sa ya ɗanyi dishi-dishi ta tsakiya a lokacin da malam yake yi wa Fa'iza magana a mota. A faɗar Sahabi ɗan jarida, ya ce asibiti zai je, sai dai a gurin an nuno masu yunifom kamar ba asibiti ba. Ko da a ce ɗalibai ne suka zo koyon aiki, ya kamata a nuna wa mai kallo, saboda ga wanda bai sani ba zai yi zaton makaranta ce. Hindace 'yar jarida ce wacce take aiki akan wani shiri Mata Iyayen Giji. Shirin ya ƙunshi ra'ayoyin mutane akan siyasa, wanda idan aka saka shi a talabijin asirin gwamnati zai tono. Hakan zai sa su faɗi zaɓe.
Lafiyar nan da sauƙi. Ina shirin nan naki na mata iyayen giji da za mu sa wannan makon?
Yana editing room ana haɗa hoto, har yanzu ba a gama ba.
Ai ki faɗa masu kada ma su tace su bar shi, idan da hali ma ki goge shi daga cikin kwamfutar, domin ba za mu sa shi ba. Ki koma ki je ki sake wani sabo fresh.
Labari ya je kunnen mai girma gwamna da kuma na hannun daman shi wato Yakubu Kafi gwamna, inda aka saka wani ɗan ta'adda wato Sambo domin ƙwato bidiyoyin da aka saka kuma ta ƙi gogewa.
In ke ƙara ɗaga murya wani ya ji mu a waje, na rantse da Allah sai ne miki abin da ake wa kaza.
Malam, dan Allah kai haƙuri. Dan Allah dan Annabi kar ka cutar min da yaro, ka fitar min daga mota.
Zan fita yanzu, amma miƙo min wannan jaka. Miƙo min ita! Haka nake son mutum wanda bai da ƙiuya kuma bai da girman kai.
Shin mai bada umarni ya manta da inda aka rubuta Radiology Department, wato ɓangaren duba hoton ƙashi? Sai kuma aka nuno an kawo mai haihuwa gurin. Yadda aka nuna gidan gwamna aka zo, ya kamata a ga tsala-tsalan kaya a lokacin da aka karɓo musu ɗinki. An samu rashin ci gaban shiri a inda Rayya take magana da Hajiya a kicin. Fuskarta akwai kwalliya, bayan sun shigo falo kuma babu kwalliya a fuskarta. Da ta je gurin Salma a ɗaki sai ga kwalliya. Jin labarin Malam Adamu mai neman kujerar gwamna ya sa hankalin gwamnan garin ya tashi. Aka bazama neman mafita don kada malam ya ci zaɓe domin mutane suna matuƙar son shi.
A tunaninsu da kuma yanayin mu'amalarsa zai kawo musu kyakkyawan canji a al'ummarsu.
Za mu sa masa baƙin jini. Mujiya a cikin tsuntsaye sai ta fi shi farin jini. In ya shigo ke da sallar Juma'a idan ya je, ba mai ɗaga kai ya kalle shi, ballantana a ce ya zo masallacin Juma'a. Amma idan kuka cika ƙa'ida.
Shin ɗura ashar ɗin da matar gwamna take yi wa Rayya bai yi yawa ba ne? A wajen tace kalar hoto, mai tace hoton ya saka kala taturu domin fuskar Rayya ta yi duhu a inda ta shigo ɗaki gun Salma. Dama haka ake shigowa wajen malami babu sallama ko gafara dai, kamar yadda matar gwamna ta shigo gurin malaminta? Hotunan jarumai sun yi baƙi inda kafi gwamna yake magana da Lahab a mota. Shirin ya samu taurari guda 5 domin an samu kalar hoto da sauti mai kyau. Kuma labarin ya taɓo wata muhimmiya kuma gagarumar matsalar ƙasar nan, wato cin hanci da rashawa.
Na ce muku ba mu da gado ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai da kun kai ta wani asibiti nan fa ba gado.
Ato, tunda sun gan ku da fararen kaya, in ko ga masa ai sa ji.
Masu kallo, Kwana 90 kenan kashi na ɗaya. A tare da ni a ɗakin wannan tattaunawa za mu tattauna tare da wanda ya shirya kuma ya ba da umarni, Salisu T. Balarabe. Darakta, barka da zuwa.
Barka da warhaka, malam.
Masha Allahu. A shiri gashi ya fito mai taken Kwana 90 wanda aka fara nunawa, kuma tuni 'yan kallo suka yi fara dandazo suna kallon shi wannan shiri kuma suna fidda ra'ayoyinsu a kai. Daga farko, shi wannan shiri wane saƙo ike nema isar ne tukuna?
To, alhamdulillah.
Cikin daƙiƙa 60.
Daƙiƙa 60. To, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. A taƙaice? Shi shirin Kwana 90 kusan ana son a haska wa al'umma ne ya kamata shugabanni suke mulkin jama'a. Sannan kuma akwai waɗansu abubuwan da suke da alaƙa da cin hanci da rashawa, ana so a fito da su a fili na mutane su zama alƙalai, kuma ya kasance suna yi wa masu mulki kan da garki ko kuma nuni da cewa waɗannan abubuwan ba daidai ba ne ba.
Masha Allahu. A tsawon wane lokaci kuka ɗauka kuna ɗaukan shirin wannan fim? Sannan kuma a wane gurabe, musamman tunda akwai abubuwa da dama da aka muka gani da aka ɗan jajje, wato locations inda aka ɗauki wannan shirin, ina da ina ne? Shin an bar cikin jiha ko an fita wasu jihohi ko ya bi?
A taƙaice shi wannan shiri zan iya cewa mun ɗauki kusan kamar wata 6 ko 7 ana gabatar da shi, amma idan za a ɗauko tun asalin lokacin da aka fara shirin, zan iya cewa kusan kamar shekara 2 ko 3 baya.
Wato kusan kamar shekara 2 ko 3 ana shirya shi ko kuma an fara ɗaukansa ko kuma shirye-shirye?
Shekara 2 baya ana aiki akan labarin, dan an samar da labarin kusan kamar shekara 3. To daga baya kuma sai aka zauna aka sake inganta shi. An so a gabatar da shirin a shekarar 2015, amma waɗansu dalilai suka hana. So saboda haka sai aka ɗaga shi sai zuwa wannan lokaci sannan aka fara shi. Amma a taƙaice ɗaukan shirin ya ɗauki mu kusan wata 6.
Wata 6.
Ana yi.
To abin da ya ban mamaki, akwai ba kasafai watakila ko ma ba a taɓa ji ba ko abin na ce shirye-shiryen fim a wannan masana'anta da ake da ita a wannan lokaci a ce ya ɗau kusan akalla wajen shekara 2 zuwa sama ana gudanar da shirye-shiryen samar da zunzurutun tunanin rubutunsa da sauransu, har ma kuma a zo a ce an ɗau watanni akalla kusan 6 ana ɗaukan fim guda, in dai watakila ba matsala aka samu ta kuɗi ba. Kuna ganin wannan shine na farko da aka taɓa samu ko kuma a'a za a iya cewa kuma kun biyo bayan wasu ne a tarihin masana'antar da aka samu?
To, dai a iya ɗan sani na zan iya cewa a shiri mai dogon zango, wato abin da muke kira series, zan iya cewa wannan kusan kamar shine na farko.
Shine na farko.
Amma ba mamaki feature films haka da ake yi, ta iya za a iya samun wani fim wanda ya ɗauki tsawon lokaci ana gabatar da shi kamar wannan.
Daga dukkan alamu akwai ɗumbin mutane tunda da yanzu aka fara ganin shirin a ciki. Akalla 'yan wasan da kuka yi amfani da su sun kai guda na waɗanda suka samu suka fito da wanda suka yi?
Gaskiya akwai tarin jama'a wanda yanzu bamu da takamaimai ƙididdiga, official ƙididdiga wanda aka fitar tunda bamu daɗe da kammala shirin ba. Amma zuwa nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci za ta fito, sai dai in baka Kiyasi, wato rough estimate, akalla ba ƙasar ba, kama daga ma'aikata ya zuwa na cikin gida da na waje da na su ainihin office, abin da ya shafi harkar logistic, admin, da 'yan wasan da sauran mutane wanda suke cikin gari wanda suka ba da gudunmuwa, tunda su ma za mu iya ɗaukan su a matsayin ma'aikata, kamar mutanen da su ce kana neman gida, ka je ka tuntuɓi wani, wani ya tuntuɓi wannan.
Wani kan wani.
A taƙaice zan iya cewa za a iya samun kusan kamar mutum 1,000.
Mutum 1,000 da suka ba da gudunmuwa ta ɓangarori da dama.
Ɗaya, Ta ɓangare da dama don ganin cewa wannan shiri ya samu.
don ganin wannan shiri. A ina da ina, ba ka gaya mana?
To shi ainihin shirin Kwana 90 an ɗauke shi ne a cikin birnin Kano da kuma waɗansu a wurare a cikin jihar Jigawa. Waɗannan jihohin guda biyu a tsakankaninsu muka gabatar da shi ainihin shirin Kwana 90.
Shi kun bi ka la'akari da wasu abubuwa ne da suke faruwa a yanda ake tafi da al'amuran mulkar al'umma ne kuka ɗauka wasu abubuwan sun faru a zahiri ne, ko duka ƙirƙira kuka yi, marubuta suka rubuta? Saboda akwai abin da yake shigewa mutane duhu, ana ganin kamar wasu shagube kuke yi a cikin shirin ko makamancin haka.
To wato abin da yake faruwa, babu wani abu da muka kalla wanda yake ya faru a zahiri da aka ɗauka aka shigar da shi cikin wannan shirin. Sai dai akasi. Kusan ɗan adam ba zai yi ka ce yau ka zo na ka ƙirƙira abin da babu shi a duniya ba. Asali wani abin ka taɓa ganin shi. So saboda haka kuma nan gaban ka zo za ka yi wani abun, sai dawo maka a wata siga. So babu wani mutum guda ɗaya da muka kalla da yake gabatar da waɗansu abubuwa da aka gina labarin nan akan shi. Duk wani abu da ka ga yayi daidai da wani abu da yake faruwa a zahiri, to kamar yadda Bahaushe yake cewa arashi, nake jin ana faɗa ko?
Akwai arashi.
Yau wato arashi.
akwai ɗabi'a da halayya. Tunda kuma mutane da kuke gudanar da al'amura, watakila ko ka ji labarin kamar yadda ka faɗa, ko an yi a gabanka ko makamancin haka, za ga mutum zai yi ƙoƙarin ya fidda shi a rubuce.
To kuma wani abu da nake son mutane su fahimta, a da yawa mutane suna kallon shirin Kwana 90 kamar labari ne aka gina shi zalla akan siyasa.
Akan siyasa.
Hasali ba wai siyasa ce abin da ta sa aka gina labarin Daɗin Kowa, a afuwan, ba Daɗin Kowa ba, shirin Kwana 90. Shi shirin Kwana 90 makasudin gina labarin akan cin hanci da rashawa ne.
Akan cin hanci da rashawa.
Yawwa, To da yake yanzu aka fara shirin, daga nan zuwa lokacin da shirin zai ƙare, mutane za su fuskanci cewa saƙon da ake son a isar da sako ne akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa.
Ya wanzu ta ɓangarori da dama ne ko kuma a ta waɗannan gurare da kuka lissafta su kaɗai?
Ya wanzu ta ɓangarori da dama. Misali kamar shi cin hanci da rashawar, ai kusan ana yin shi a wurare daban-daban. Amma inda muka mai da hankali, abin da ya shafi ɓangaren wutar lantarki, then abin da ya shafi harkar ilimi, sai kuma abin da ya shafi harkar lafiya, saboda waɗanda suna da tasiri a rayuwar mutanen Najeriya. So in mutum
To maganar su waɗannan fa, ga su ko su ba ruwansu su harkar? Na ji baka lissafo da su ba.
jami'an tsaro? To ai akwai abin da ba sai na faɗa din ba, saboda wannan wani abu ne wanda yake ya fito baro-baro. Ka faɗe shi da ba ka faɗe shi ba, ɗan kallo ya riga ya san cewa
Su waɗannan da ka lissafa ba su fito baro-baro ba kenan? Harkar lafiya, harkar ilimi.
Komai ya riga ya fito baro-baro.
Duk baro-baro ne?
So saboda haka abin da ya shafi jami'an tsaro, in so kake in faɗa, ba wai dan ina shayi ba ne ba.
A'a, to ai tunda ka lissafo kuma gashi in ka dan wulga gashi ana nuna wannan fitowa tasu, amma ka ƙi ka lissafi da su.
saboda su suna sa kaki. To, Yanzu bari in fara abin da ya shafi jami'an tsaro. Kuma jami'an tsaron ba wai iya 'yan sanda kawai ba. Yawa, hada paramilitary ake cewa. That is it. Then sai kuma abin da ya shafi ma'aikatan lafiya, abin da ya shafi harkar wutar lantarki, da kuma abin da ya shafi harkar ilimi.
To daga dukkan alamu dai, darakta, ka mutsike idanunka, kun fito gaba gadi domin ku ja hankali kan irin waɗannan annoba da za a iya cewa tana damun al'umma kenan.
Na'am, ka san shi abu idan ya zamana wato gaskiya ce, yana faruwa a zahiri, kar ka shayin komai, ka fito ka faɗi shi baro-baro.
Musamman. Gaskiya ne.
Na'am.
To masha Allah, masu kallo, kuna kallon wannan tattaunawa da muke tare da wanda ya shirya ya ba da umarni na ƙayataccen wannan shiri mai dogon zango mai taken Kwana 90. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu amsa wasu daga cikin tambayoyi ko kuma ƙorafi ko kuma wasu kurakurai da aka gano a cikin wannan shiri a kashi na farko mai taken Kwana 90. Masu kallo, barkanmu da dawowa. A tare da ni akwai Salisu T Balarabe, wanda shine ya ba da umarni kuma ya shirya wannan ƙayataccen shiri na Kwana 90. Darakta, akwai abubuwa da aka hango a cikin shirye-shiryenku, musamman daga yanayin farko inda ake magana cewa Akwai magana wani canjin hoto, tunda an akwai kala wanda kuka samar ta musamman a cikin shi wannan shiri. To aka ce an ga ta ɗan canja lokacin da Hajiya Mairo take magana da direba Haladu a idan ka tafi minti na 42 a cikin wannan shiri za ka gani an samu wannan canjin kalar hoto.
To
Sani ba ko ka lura da wannan?
Eh, to kusan ko da ma ban lura da wannan din ba, akwai wanda na lura da su wanda yake sun faru ba ma a daidai wannan lokacin ba.
su kalar Hoton.
So duk wanda ya bada wannan observation din, zahiri gaskiya ne hakan ya faru.
To Ita daman kalar hoton, ku masu da yake ku ƙwararru ne a nan ɓangaren, akan ɗan canza tunda kala ce ba wadda aka saba gani a shirye-shiryen makamancin masu dogon zango irin wannan ba. Akwai wani shiri na musamman ne da aka yi na samar da ita ko kuma kawai tuntuɓe ake ci da ita?
To Yanzu zamani ya zo da wani abu wanda ina ganin kusan kamar ana yayin shi don samar da hoto ingantacce wanda ɗan kallo idan yana kallo zai ga ya bambanta da irin hotunan da aka saba gani a baya. Abin da ake cewa color grading ko color correction. Duk da cewa dai wannan ba color correction din ba ne ba, grading ne, an yi ƙoƙarin Ainihin kalan.
An inganta ne, yawwa.
So wannan kuskure da aka samu, kasancewar ba anan muke color grading din ba. Batan an kammala aikin mukan tura shi Lagos, akwai wanda suke mana wannan aikin a can, idan sun kammala sai su dawo mana da shi.
Duk nan arewa babu wanda sai an yi tafiye an tafi birnin Iko?
To ba zan ce babu ba, babu wani abu da ba za ka samu a arewacin Najeriya ba. To amma kasancewa wannan shine na farko, da haka shi yasa aka tura shi can. Kuma kasan harkar fim tana da faɗi. Ci gaba ne yau a ce kana yin abu ka rarraba shi, waɗansu abubuwan ana yin sa a waɗansu wurare da misali kamar abin da ya shafi gyaran sauti, kaga ba a nan gida Najeriya ake mana gyaran sauti ba. Yes, a waje ake turawa a Eh, can ake turawa sai a dawo da shi nan.
Can ƙasar waje ma. To su za su tafi su gyara muku a can ƙasar waje, amma yayin da kuke ƙoƙarin ku aika, an ce an hango na'urar ɗaukan sauti ta leƙo kan kaɗan inda direba yake magana da Shehu Hassan Kano a falo.
A falo, ok, na'urar ɗaukar sauti wanda ake makalawa a jiki.
Na'urar ɗaukar sautin
Eh, to wannan kuskure ne, kasancewar a shiri kamar wannan da muke yi za a iya ganin lavalier, amma a fim bai kamata a ga na'urar ɗaukar sauti ba. So kuma la'akari da girman aikin da kuma ɗan ƙanƙanin lokacin da muke da shi, kuma kasance wannan shine irin shi na farko da muka fara yi, ba zan ce 'yan kallo su mana uzuri ba, saboda idan ka kira kanka professional a harkar fim ba wani magana ka zo ka ce a maka uzuri. To amma dai kusan mun ɗauka cewa yanzu wannan kamar gwaji ne muke, dole ne za mu samu irin waɗannan kurakuran, kuma abu ne wanda yake a yanzu haka muna da kundi wanda muke rubuta duk kurakuran da aka yi yayin gabatar da wannan shirin. Going forward, in Allah yadda za mu sa ido sosai ganin cewa irin waɗannan matsalolin ba su sake aukuwa ba.
To a nan dai gidan Shehu Kano ɗin an gano wata tana ɗan gifta ko kuma tana ƙoƙarin ta durƙusa a yayin da shi Shehu Kano ɗin yake magana da direbansa da matarsa wanda suke a falo. Shin su wane ne waɗannan?
To shi wanda ya bada wannan observation ɗin, ana wa tunanin gare ya nemo wani abun mai muhimmanci, kasancewa gidan Shehu Hassan Kano yana da mata biyu, yana da yara, yana da 'yan aiki, so ba mamaki.
A ina kuka kun a gabatarwa ku na gidan?
A gabatar da muka An gabatar.
an gabatar har da 'yan aikin ko ba?
Ai akwai wani abu wanda yake a shirin fim ba sai an maka gwari-gwari ba. Akwai abubuwan da suke na baɗiri yau a shirin fim ba ka buƙatar idan aka ce komai sai an maka gwari-gwari, to zai ɗauke ka tsawon lokaci ma baka fuskanci me ake son a nuna maka ba. Yawa ganin wani yana girmawa tunda bai fito
A shi ai gimlawan bai saki jiki ba, ya yi gimlawan kaman a tsorace ne, kaman ya yi kuskure ko ta yi kuskure za a ce tunda mace ce aka gano.
Eh, to ba dai cikin jaruman mu bane ba.
Eh, daban ne dai an gansu dai ta gimla a da bisa kuskure.
Eh, bisa kuskure. To wannan din shi ma zai iya zama kuskure kamar yadda na faɗa maka, kuma zuwa gaba insha Allah rabi duk waɗannan abubuwa ba za a sake ganin su.
To akwai mai ba da umarni aka ce bai lura lokacin da ake ɗaukar hoto, hoton an ɗauke shi a cikin gilashin mota wanda ya ɗan yi dishi-dishi a tsakiya lokacin da malam yake yi wa Fa'iza magana a mota.
A mota.
Eh, an ɗan ga dishi-dishi.
Wannan abin da muke cewa out of focus ko? Yawa, ina jin wannan. To kusan banda wannan din ma akwai wurare da dama da muka samu irin wannan ɗin sosai sosai.
An samu out of focus
Ba wannan ne karan farko ba, na tabbata mutane suna bibiyar shirin. In za a bada dama mutane za su rubuto sun ga.
Hoto ya yi dishi-dishi.
To a gurguje dai, baya ga wannan, shi kansa malamin da makarantar ba an gabatar da jihar ko kuma abin a matsayin Alfanawa, Alfawa, amma ita makarantar ba a gabatar a wani irin rukuni take na makaranta ba. A sakandare ce, ƙaramar jami'a ce, a kwalejin ilimi ce, a duk dai ba a gabatar a ga sunanta domin ɗan kallo ya tabbatar ba.
To ita makarantar nan zan iya cewa jami'a ce, kuma akwai instances da dama da muka nuna cewa tana karatu a jami'a.
To ai babu wani guri da aka nuna aka ce jami'ar kaza kafin a shimfiɗar makarantar ko kuma makamancin haka. Kawai dai an gansu mutane a aji suna jarabawa, an gansu kuma suna fitowa.
To ni kuma a fahimta ta, a fim baka buƙatar dole sai ka kawo signboard ka rubuta baro-baro cewa wannan wuri kaza ne, sannan mutane za su fuskanci.
To me yasa kuka rubuta Alfarawa, kuke ba da emphasis kuna nunawa?
To ai shi Alfawa jiha ce. Alfawa.
Musamman ma a gidan gwamnati da kuke sa da kawai sai a shiga kai tsaye a gabatar da harkoki.
To Wannan kusan wata al'ada ce, musamman na arewacin Najeriya. Idan ka je gidajen gwamnati za ka ga akwai wannan caption ɗin, ko ba zan ce signboard ba, wannan dai rubutun taswirar a rubuta gidan gwamnati. So makaranta kuma sai nake gani bai zama dole ba, kasancewar idan ka kalli university ta bambanta da secondary school, kuma ko a cikin answer sheets ɗinsu za ga mun yi level, an yi levelin su na makaranta, duk da cewa dai ba a nuna shi baro-baro ba.
To masha Allah, akwai wanda yake magana shi akan dandali na tsara dandali ko wanda kuka gabatar da ofishin mai girma gwamna. An gani kawai dai in dai a ce kun je ko kuma kun yi binciken da yake yanayin irin kayayyakin da ake samu akan tebur, ku a wanda kuka nuna ga baki ɗaya kamar ma babu komai. Kawai dai dan abun nan ne, sai dan takarda ba ta ƙwaya biyu abun nan ba. Yana magana cewa to anya kuwa kun san yadda kan teburin gwamna yake kuka yi wannan abin ba 'yan kayayyaki da CD?
Kan na shiga aikin shi ainihin mai tsara dandali, wato set da kuma props, tunda kusan aikin yana tafiya ne hand in hand. Shi props shi zai kawo waɗannan tarkacen. Zan iya tunawa a ofis ɗin gwamna muna da in and out file. Yawwa, banda su akwai extra files da muke da su. Kuma ni kana ɗin na san cewa ba zan iya cewa props ɗin sun wadatar ba, amma rashin tarkacen da yawa akan teburin gwamnan sai muke ganin hakan zai fi ba da ma'ana akan mu tara tarkace rambatsai, kasancewa kana gani ka san kawai yan aji ne, don dama ana son a nuna ofisin gwamna akwai tarkace a ciki.
Akwai magana ɗin da ake magana sahabiya ba gidan rediyo zai tafi bai fito da jaka ba, daga baya kuma aka ji murya ana cewa an yi mantuwa, amma maganar da yake bata nuna alamar cewa mai keke napep ɗin na da niyyar tsayawa ba. Can kuma gaba sai aka gan shi da jaka a cikin asibiti. Ya aka yi haka?
To magana da ya cewa ya yi mantuwa a koma da shi ofis da Allah ya nemi afuwa a wurin ita abokiyar tarayya shi a cikin keke napep cewa ta yi haƙuri da Allah za a mayar da shi ofis ya ɗauko jakarsa. Ina ganin wannan ya isi ya gamsar da ɗan kallo cewa ya manta jakar shi, saboda haka dan an gan shi da jaka a next bai kamata a ɗauki wannan a matsayin kuskure ba, tunda ya riga ya bayyana cewa ɗin ya yi mantuwa zai koma ya ɗauko jakarsa.
To masha Allah, akwai magana idan aka koma asibiti an gano wani bawan Allah a kafafuwansa a tsaye, ya ma riƙe ƙugunsa yana kallon shi wannan mutumi da yake ƙoƙarin kiran waya a lokacin. Su darakta da sauran ma'aikata ba za su iya masa magana cewa in matsa ya bari ba, aka ƙyale shi haka tsabi tsabi ana kallon sa?
Ok, a bayan fila na tuna wannan sin ɗin, wato lokacin da Shafi'u ya kai matarsa asibiti kenan. Yes, akwai wani mutum wanda to ni kana ban sanya aka yi hakan ya faru ba, dan gaskiya lokacin da muke ɗaukan wannan part ɗin har muka kammala ɗin, tabbas gaskiya ban ankara ba. Kuma idan da wani a cikin crew ɗin mu ya ankara, tabbas zai ja hankalinmu. Sai bayan da muka zo ana editing sannan muka gani, kuma gaskiya lokaci ya ƙure da ba za mu iya koma mu sake ba.
To alhamdulillah, masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a kashi na ɗaya. Akwai tambayoyi waɗanda suka danganci shi wannan shiri, wanda ina ganin akwai buƙatar mu ɗan tsawaita shirin zuwa shiri na gaba, inda za mu ɗora a kan shi dai wannan Kwana 90 kashi na farko da aka fara nuna. Idan akwai shawara, tambaya ko ƙorafi, za ku iya tuntuɓar mu a zaurukan sada zumunci ko kai tsaye ku tafi handle ɗina Instagram ko a Twitter. Da haka nake cewa mu haɗu a shiri na gaba a kan shi dai wannan Kwana 90 ɗin da yarda Allah. Ma'assalam.